Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon a wannan channel ta mai albarka ta Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan yadda zaka samu kuɗi ba tare da ka sa ko sisi ba. Abin da kawai ake da buƙata shine zaka dinga buga game, sannan kana amsa question question da ake sakowa a cikin wannan application ɗin, kuma zaka cire kuɗinka ba tare da wata matsala ba. Ko da a ce kana da $0.05 ne ko kuma $0.3 ka samu, kai tsaye za ka iya cirewa. A ranar da ka yi login wannan application ɗin ma za ka iya making na first withdrawing ɗinka ba tare da wata matsala ba. Don haka, domin ganin yadda za ka yi domin ka samu ringa samun kuɗi a kullum ta hanyar buga game kawai ba tare da ka sa ko sisi ba, sai ka gyara zama ka farko ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu mu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. To, abin da kake da buƙata shine kawai za ka yi download ɗin wannan application ɗin mai suna M Crypto, wanda zan ba muku link ɗin wannan application a description. Kamar da kuke gani, shine wannan application ɗin M Crypto. To, da zarar ka danna link ɗin zai kai ka ka yi downloading na application ɗin, sai ka yi register. Bayan ka yi register, za ka danna application ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna shi zai buɗe maka. To, idan ya buɗe maka zai kawo ka wuri kamar haka. Za ku ga cewa ga wuri nan inda aka rubuta, wato ga wajen play games. To, idan ka tashi za ka iya amfani da wannan play games ɗin, za kuma ka iya amfani da survey, wato top survey, wanda shine wanda suke saka wato question. Idan ka amsa question ɗin za ka samu point, wanda da wannan point ɗin da shi ake amfani. Yawan adadin, akwai adadin point ɗin da in ka kai zai kai, wato zai kai ya baka wannan 1 USDT, akwai wanda zai baka sama da haka ma. To, yanzu misali za ka danna nan gurin inda aka rubuta play now, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Idan ka danna za ka jira ya buɗe, za su baka list ɗin games ɗin da suke online, wanda suke wato available. To, yanzu abin da za ka yi, za ka zo misali kamar yadda kuke gani ga games nan, gashi nan. Misali wannan za ta baka wato 12 point per minute, wato duk bayan minti ɗaya idan kana buga game ɗin nan za ka samu point 12. Wannan ga ta za ta fara baka point 10, ga adadin abin da aka samu gaba ɗaya, ga point 18 kamar yadda kuke gani. To, ni already na riga da na yi downloading. Abin da za ka kai idan baka yi downloading ba, za ka zo ka danna wajen play now ɗin nan. Misali in kana so ka ɗauki wannan, sai ka danna kamar haka. Kai tsaye za su kai ka Play Store, sai ka danna, sai ka install nata, sannan ka buɗe ka fara yi. Ya danganta da iya adadin yadda ka iya bugawa, ko ma dai minti nawa ka buga, suna nan suna lissafin adadin mintunan da ka buga. To, ni already na riga da na yi download ɗin wanda nake bugawa. Yanzu zan zo wannan gurin wajen my games, sai in danna shi kamar haka. Bayan na danna kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga games games nan guda uku wanda na ɗauko, wanda kowacce kuma wato ina dannawa zan yi ba tare da wata matsala ba. Da zarar kawai ka danna play now, kawai zai buɗe maka ka shiga cikin game ɗin ka fara yi, wanda da zarar ka gama iya adadin mintunan da kai kana dawowa kai refreshing application ɗin, za ka ga coin ɗinka ya ƙaru. To, kamar yadda kuke gani yanzu idan ka danna nan, sannan idan ka download ɗin game za su baka wannan scratch, wanda idan ka danna shi za ka samu wato free coin wanda za ka yi amfani da shi. Sannan kuma idan ka zo nan za ka ga akwai invitation link, wanda idan kai copy nasa, idan ka turawa da wani ya yi register, ya yi wato ya yi participate a cikin application ɗin, za ka samu coin ɗin guda 1,000. Yanzu idan ka zo ka danna inda aka rubuta redeem ɗin nan kamar yadda kuke gani, to idan ka tashi withdrawing za ka iya withdrawing ɗin wato USDT, ko kuma kai withdrawing under Bitcoins ko Ethereum ko kuma Binance Coin ko kuma wato Reptile, ya danganta da abin da kake so. To, normally dai misali in za ka yi withdrawing da USDT za ka danna kamar haka. To, kamar yadda kuke gani za ku ga cewa wanda ni already na yi withdrawing ɗin $0.05. To, idan kai farkon yi ne za ka ga $0.05, za ka ga iya adadin coin ɗin da za ka in kana da shi za ka iya cirewa. Yanzu kamar $0.3 ɗin nan, kaga idan coin ɗinka ya kai guda 2,000 za ka cire. Sannan idan kana da coin guda 9,700 za ka cire 1 USDT, ma'ana dala ɗaya kenan. Idan kana da coin 48,500 za ka cire 5 USDT. Sannan idan kana da coin dubu wato 97,000 za ka cire 10 USDT. Kuma wannan kuɗin naka za ka cire su ne ba tare da wata matsala ba, kai tsaye za a tura maka. Kawai abin da ake da buƙata, kawai za ka saka, wato ka tabbatar da cewa ka yi rijista da Binance, wanda abin da ake da buƙata kawai shine za ka saka wato Gmail account ɗinka wanda ka buɗe Binance da shi, kai tsaye za a tura maka da kuɗinka. Ka tabbatar da cewa kana da wato account na Binance kenan. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.